A ƙoƙarinmu na ci gaba da kawo muku rahotanni kan yadda ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya ke kare kasafin kuɗin su na shekara ta 2020 a gaban majalisar dokokin tarayya. Majalisar Dattawa a ƙarƙashin kwamitin majalisar da ke kula da masana'antu ta yi watsi da kasafin kuɗin bankin masana'antu, wato Bank of Industry, na naira biliyan 165 har sai mahukuntan bankin sun kawo cikakken bayani akan kasafin kuɗinsu. Shugaban kwamitin majalisar ne, Sanata Adebayo Osinowo, ya bayyana haka a sa'ilin da mahukuntan banki suka bayyana a gaban kwamitin a Abuja. Sanata Osinowo ya shaidawa mahukuntan bankin cewa takardun da bankin ta gabatar a gaban majalisar yana kunshe da rudani, wanda a cewarsa ba su gamsu da bayanan da bankin ta gabatar ba. A saboda haka ne ya buƙaci bankin da ta koma ta sake yin gyara domin sake gabatar da kasafin kuɗinsu, inda yake cewa kasafin kuɗin da suka gabatar bai yi daidai da tsarin gabatar da kasafin kuɗi ba. Bugu da ƙari, ya nuna rashin jin daɗin kwamitinsa akan yadda bankin ta yi ko in kula dangane da buƙatar kwamitin da ta yi bayani akan abin da ya faru da kuɗaɗen hukumar da ke kula da bunƙasa nomar siga a ƙasar nan, wato National Sugar Development Council. Yana mai cewa ya zama wajibi bankin ta yi cikakken bayani akan waɗannan matsalolin kafin su amince da kasafin kuɗinsu.
The document you submitted, you presented to the committee, is more speculative. All through the documents rely on assumptions.
Daga cikin wayanda suka bayyana a gaban kwamitin akwai ƙaramar ministan masana'antu da kasuwanci na ƙasa, Hajiya Maryam Katagum, da gidauniyar horas da ɗalibai na ƙasa, wato Industrial Training Fund, tare da hukumar da ke kula da ƙananan sana'o'i, wato SMEDAN, da dai sauransu. A wani labari makamancin haka, hukumar da ke kula da ilimin makiyaya na ƙasa, wato National Commission for Nomadic Education, da hukumar da ke yaƙi da jahilci na ƙasa, da kuma cibiyar horas da malamai ta ƙasa NTI, sun gabatar da kasafin kuɗin hukumominsu na shekara ta 2020 a gaban kwamitin majalisar dattawa akan ilimi na matakin farko da na sakandare ƙarƙashin shugabancin Sanata Ibrahim Gaidam. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da shugaban hukumar kula da ilimin makiyaya, Professor Bashir Usman, da shugaban hukumar yaƙi da jahilci ta ƙasa, Professor Haladu, dangane da kasafin kuɗin da suka gabatar.
To, alhamdulillah, a gaskiya akwai bambanci tsakanin majalisar dattijai da kuma na House of Reps. Dalili su wa'annan suna dubin takardunsu daga ɓangare na lissafi sosai. In na ce na lissafi sosai, akwai batun yadda ake fidda kuɗaɗe na gwamnati a yi amfani da su. To sai ka gaya musu filla-filla yadda ka amfani da kuɗinka na shekarar da ta shuɗe da kuma yadda za ka yi amfani da kuɗinka na shekarar da za su zo. Saboda haka gaskiya muna jin daɗi yadda muke mu zanna tare da su, kuma su gaggaya muku waɗansu hanyoyi na yadda za ka yi ka gyara inda kake da kuma yadda za ka samu waɗansu kuɗaɗen da za ka ci gaba da aiki ma jama'a. So zama tare da mutane a nan yana da kyau sosai.
A ƙwararrun mutane, ka duba yawanci gwamnoni ne waɗanda suka gama a jihohinsu, saboda haka suna da masaniya ƙwarai akan al'amuran da suka shafi halin da ilimi yake a wannan ƙasa. Kuma kasance wasu manyan mutane, za ka ga akwai martabawa da kuma lura sosai da halin da ake ciki. Kamar yadda dokar da ta kafa wannan ma'aikata tamu ta yaɗa ilimin manya ta nuna, muke da alhakin a samar da tsare-tsare na gabatar da ilimin manya a ƙasa da duba yadda harkar ilimin manya take tafiya a ƙasa da kuma tabbatar da haɗin gwiwa tsakanin walau gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyi na ƙasa na cikin gida masu taimakawa ilimin manya, a ga cewar an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yaƙi jahilci kuma a yaɗa ilimin manya a cikin ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka muke da alhakin samar da manhaja, muke da alhakin samar da littattafai, muke da alhakin samar da tsare-tsare.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, Ga Fili Ga Doki.